Amma ba'ad, assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta 27 ga watan 6, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Kuma za mu tattauna insha Allahu da ni da dattijo shehin malami Malam Mustapha Almulaqab bil Mai Barota.
Malam Mustapha.
Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin.
So insha Allahu dama topic ɗinmu za mu yi magana ne akan Salatul Fati. To kafin na shiga kai tsaye babin abin da ya shafi matsala na Salatul Fati, saboda hikiman wannan tattaunawa shine in akwai abin da ni ban fahimta ba, ko ya shiga mun duhu, ko ina fassara shi ba daidai ba, ko ma'anansa ba daidai ba, to shi kuma malam a matsayinsa na ɗan ɗariƙan Tijjaniya shi zai fito da abun fili, kazan nan ga dalilanmu, kazan nan ga ma'anansa, kazan nan ga fahimtansa. Allah ka sa mu dace. To idan muka tafi a cikin wannan littafi, wannan ita ce Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, wanda Sheikh Aliyu Harazimi, almajiri ko kuma sakatare na Sheikh Ahmadu Tijjani, ya wallafa shi. Allah ka sa mu dace, Allah ka ɗora mu akan daidai. Idan ka tafi cikin wannan littafin kai tsaye, wato Ahmadu Tijjani ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa shi ɗin nan ana maganan wai shi ɗansa ne. Menene gaskiyan wannan magana? Bi ƙaulihi anta waladi haqqan anta fa ajaba sallallahu alaihi wasallam bi ƙaulihi anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Karraraha sallallahu alaihi wasallam thalathan. Wa qala lahu sallallahu alaihi wasallam nasabuka ila al-Hasan bin Ali sahih. Wa hadha su'al min sayyidina radiyallahu ta'ala anhu li sayyidil wujudi yaqazatan la manama, yaqazatan la manama. Wannan ansa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai shi ɗansa ne? Annabi ya ce tabbas kai ɗana ne da gaske. Sai da ya maimaita so uku, ya ce kuma dangantanka zuwa ga Hassan ne ɗan Aliyu, tabbas da gaske ne. Kuma wannan tambayan ba wai a mafarki ba ne, ya ƙazatan ne lama nama. Bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1150 aka haifi Ahmadu Tijjani, kamar yadda yake a cikin wannan littafi. To da wannan mu sai muna fahimtar yaya za mu yi da ayan nan da cikin Suratul Ahzab, yadda Allah yake ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa kataman nabiyina. Annabi Muhammad bai kasance uba ga kowa ba, shi manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa. Kuma a zo a ce ga wani kuma ɗansa a bayansa, to wannan kenan na ajiye nan. Sai ka sake dawowa har yanzu a cikin wannan littafi, shafi na 51, ya ce da Ahmadu Tijjani ya ɗan bar garin da yake, summa raja'a ila ƙaryati Abi Sam'un wa qama biha wastawtana wa fiha waqa'a lahu al-fatah wa azina lahu sallallahu alaihi wa sallam fi talqinil kalqi ba'da an kana farran min mulaqatil kalqi li'tina'ihi bi nafsihi wa adami iddi'a'il mashiqa, ila an waqa'a lahu al-izn minhu yaqazatan la manama بتربية الكلك على الأموم والإطلاق، وعين له الورد الذي يلقنه في سنة 196 و100 وألف. A nan ma Ahmadu Tijjani ya ce ya sadu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙazatan lama nama. Ya sadu da Annabi ne ido da ido, ba wai a bacci ba. A lokacin da ya sadu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ido da idon nan ba a bacci ba, to a lokacin ne Annabi ya masa izini ya je ya yi tarbiyyan halittu gaba ɗaya, gaba ɗaya, alal umumi, ba a keɓance kowa ba. Don haka Wuridin Tijjaniyan nan, wa ayyana lahul wurd, shi Annabi shi ya ayyana masa wuridi. Kuma daga cikin wurdodin da ake yi na Tijjaniya akwai Salatul Fati a ciki. Sai sa abin da ya sa na kawo wannan kenan, saboda duk karatun da za mu yi mu gane, in an ce Annabi ya ce masa, to ya ƙazatan ne lama nama, ba a mafarki ba, kamar yadda ya zo a littafin, ba wai a mafarki ba, ya ƙazatan ne Annabi yake gaya masa. Allah ka sa mu dace. Don haka a cikin wannan shafi kuma a Jawahirul Ma'ani, shafi na 135, ya ce: wa amma fadalu Salatul Fatihi lima ugulika ila akar, faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu يقول: كنت مشتغلا بذكر صلاة الفاتح لما أغلق حين رجعت من الحج إلى تلميسان، لما رأيت من فضلها وهو أن مرة واحدة ب600,000 صلاة. Ahmadu Tijjani yana cewa ita falalan Salatul Fati lima ugulika, shi Aliyu Harazim yana cewa ya ji shehinsu radiyallahu anhu, shine Ahmadu Tijjani, yana cewa wato bayan ya shagaltu da ambaton Salatul Fati, to yayin da ya dawo daga hajji zuwa Talmisan, ya ce yayin da ya gani daga falalan Salatul Fati cewa karanta ta so ɗaya, so ɗayanta yana daidai da salati wato 6,000, yana daidai da salati 6,000. Wannan kenan. Sun ma'amara ne, karatun na da yawa, ya ci ya zo ya bar yin Salatul Fatin. Bayan ya bar yin Salatul Fatin, sai kuma suka sake haɗuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahmadu Tijjani ya ce sun ma'amara ne bin ruju'i sallallahu alaihi wasallam ila Salatul Fatihi lima ugulika. Ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya dawo ya ci gaba da karanta Salatul Fati. Falamma amarani bi ruju'i ilaiha sa'altuhu sallallahu alaihi wasallam an fadaliha. Yace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya dawo ya ci gaba da karanta Salatul Fati, to ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da falalanta. Yace akbarani awwalan bi anna marra wahida minha ta'dilu min alqur'ani sitta marratin. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa karanta ta so ɗayanta tana daidai wato da Alƙur'ani so shida. Summa akbarani saniyan, ya ce sai manzon Allah ya sake bashi labari na biyu, annal marra wahida ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, tana daidai da kowane tasbihin da ya afku a halittun Allah gaba ɗaya. Wa min kulli zikirin, kuma so ɗayanta tana daidai da kowane zikiri. Wa min kulli du'a'in kabiran aw sagiran, kuma tana daidai da kowane addu'a, addu'an babba ne ko ƙarami. Wa min alqur'an, kai in ma daga Alƙur'ani ne, 6000 marra. A wannan ruwaya na biyu da Annabi ya gaya masa, ya ce karanta Salatul Fati so ɗaya wato tana daidai da karanta Alƙur'ani so 6,000. Li'annahu min al'azkar, domin Alƙur'ani ma yana daga cikin zikirori. Wa min jumlatil adaiya, daga cikin addu'o'in da Salatul Fati take daidai da su, addu'a usaifi, akwai du'a usaifi wato alwah, wato ita kuma da du'a usaifi wanda tana daidai da Salatul Fati, tana daidai da ita. Fa fi marra wahida minhu sawabu saumi Ramadan. In ka karanta ta so ɗaya, ita kuma za a baka ladan azumin watan Ramadana, wa qiyami lailatul qadar, wa kuma ibadati sana, za a baka ladan ibadan shekara guda, wa suratul qadar mithluhu fi thawab kama akbarani bihi sayyidina radiyallahu anhu. Yace wannan magana kamar yadda jagoransu, shugabansu Ahmadu Tijjani ya bashi labari, wato sayyidina, wato an sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan abun labarin ya samo ne daga manzan Allah. Har yanzu kuma daga cikin ita falalan wannan wato du'a usaifi, annallaha ta'ala yu'tihi Sawaba 70 nabiyan. Idan mutum ya karanta ta, za a ba shi ladan annabawa 70, kulluhum ballagur risala, dukkansu sun isar da aike, ila gairi zalika, zuwa ga wani wannan. Wa haza kabarun sahihun, ya ce wannan nono ba kabarun ba, wa haza hadisun sahihun sabitun, ya ce wannan hadisi ne wato ingantacce, hadisun sahihun sabitun kuma tabbatacce. Allah ka sa mu dace. To mu a fahimtar mu sai ya zamana wato nan an ce ga wani abu wanda har ya yi daidai da Alkur'ani so 6,000, sai can kuma Allah ya ce ƙulla in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Inda aljanu da mutane gaba ɗaya za su haɗu a ce su zo da misalin Alkur'ani, Allah ya ce ba za su iya ba, ko da sashi da sashi da su tallafa ma sashi. Sai gashi kuma wani ya kawo wani abu ya ce ai tana daidai da Alkur'ani, sai ya danganta abun kuma da Annabi. Hasali kuma tsakaninsa da Annabi hijira tana da shekara 1150, ya ce ya gamu da Annabi, Annabi ya bashi wannan. Da wannan muke ce wannan magana ta ci karo da ayan Alkur'ani a fahimta irin namu. Kuma a fahimta irin namu sai muka ga wannan magana da aka danganta ta ga Annabi, in muka tashi wa'azi ko bayani sai mu fassara ta ƙarya aka jingina mu Annabi. Gashi kuma Annabi ya ce balligu anni walau aya wa haddithu an bani Isra'ila wala karaj man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Allah ka samu dace. Saurana minti nawa? To da fatan Allah ya taimake mu, tunda abu ne na mintoci bai kamata kuma in ja ba, don haka na yi reserve ɗin saura na minti bai shige minti 1 ba. To minti 2 na ajiye ta sai next mu dan ba mu malam fili saboda ya yi bayanin da ya dace. Allah ya ba da nasara, Allah ya ɗora mu akan daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن شيخي أبي العباس مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني القائل: فكل عابد أو ساجد لغير الله في الظاهر فما أبد ولا سجد إلا لله تبارك وتعالى لأنه هو المتجلي في تلك الألباس. صدق الشيخ ورضي الله تعالى عنه. فالحمد لله ‘yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a wannan gari na Bauchi, a wannan farfajiya mai albarka, a wannan gida na ɗaya daga cikin malamai na ƙungiyar Izala, musamman ɓangaren nam musamman ɓangaren Jos, Malam Ahmad. To abinda Allah yake bada umarni da a Qur'ani, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. Inda an samu jayayya a abin da ya shafi harkan addini, to a mai da shi Qur'ani da hadisi. Bayan Qur'ani da hadisi akwai ijma'i, bayan ijma'i akwai qiyasi. Kuma daman wannan shine abin da Qur'ani ya tanadar. Lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai yi wafati, da Sayyidatuna Fatima ta shiga cikin damuwa, ya ce ki kwantar da hankalinki ya Fatima, iza ashkalu alaikum amrun farji'u ila alqur'ani was sunna. Duk abin da ya shige muku duhu ku koma Qur'ani da hadisi. To alhamdulillah yan uwa, magana ake akan Salatul Fati lima ugliqa da kuma ainihin ru'yatun nabi, tunda maudu'in ya shigo cikin ɗaya ne cikin biyu. To ina so malam ya sani cewa a ka'ida na tattaunawa akwai abin da malam yake tambaya kamar bai fahimta ba. To wajibi ne in na mai bayani, ni ma akwai wasu maganganun shi musamman da yace ba abin ɗan ɗariƙa sallah, ba a auren ɗan ɗariƙa, ba a auren eshi, ba abin gawar shi. To ni ma kuma insha Allahu rabbi minti 2 ya rage cikin mintuna na zan miƙa wa malam tambaya. Bai kamata ya bani ni ban bashi ba. An fahimta ko? Bai kamata ni ya bin tambaya ni ma ko ban bashi ba. Man qala qaulan fa alaihi bid dalil. Duk wanda ya faɗa magana ya kamata ya ainihin kawo dalili. Farko abin da ya fara da shi, ya yi magana akan cewa Shehu Tijjani ya ce ya ga Annabi, har Annabi ya ce mai, har ya tambayi Annabi, shin ni ɗanka ne da gaske? Wannan haka yake. Shehu Tijjani yana karanta wadduha wallaili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala, yana zuwa nan fara mahu bi lahazati, sai ya ga manzon Allah ya kazata lama naman. Shin in an samu masu kore cewa ba a ganin Annabi ido da ido a duniya, babu wanda suka tabbatar? Hadisin zai tabbatar maka duk duniya malaman musulunci sun yarda da wannan hadisin, ba wanda bai yarda da shi ba, shine hadisin Isra'i. Subhanallazi asara bi abdihi laylan minal masjidil harami Ila masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu lunuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Lokacin da aka yi Isra'i da manzon Allah daga ɗakin Ummu Hani zuwa Baitul Maqdisi, annabi yana zuwa kawai sai ga annabawa. Bayan annabi akwai su Annabi Musa, akwai su Annabi Ibrahim, bayan duk sun yi wafati. Ba fa a mafarki ba ne, jamhurin malaman duniya sun tabbatar da cewa waɗannan annabawan da annabi ya gani ya ƙazatan ne jikinsu ne. Har ma lokacin da ya je aka yi alwala za a yi sallah, Annabi Ibrahim ya ce a cikin annabi yake cewa a cikin zuciyata sai nake tunanin kamar Annabi Ibrahim ne za a ce ya ja sallah, saboda shine Abul anbiya, Annabi Adamu kuma Abul bashari. Sai Jibril ya ce a'a, ka tashi ka ja su limanci, su mamu ne, kai ne limamin. Kamar yadda Yusuf Nabahani ke cewa al'anbiya jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u sallabihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma. Wannan dalili ne wanda hatta Albani ya kawo a cikin littafinsa Al-Isra wal Mi'raju, wanda yake tabbatar da cewa ba wai yana nufin cewa idan mutum ya mutu ba iya ganin shi ba. A'a, akwai wasu mutane qulubul awliya ila uyunun tara ma la yarahul mubsiruna, ba kowa ba ne yake gani. Su waliyai suna da wani irin idanun da masu gani ba sa iya gani da wannan idanu. In ka kai makamin Allah zai iya baka wannan dama ka samu idrakin ganin annabi ko ka ga wani waliyi. Wa ma zalika alallahi bi aziz. In an ce Allah zai yi abu, Allah shi ke da iko akan abu, wallahi babu mai ja. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya tambaye Allah kaifa rabbi arni kaifa tuhil mauta, qala awalam tu'min, qala bala, sai ce walakin liyatma'inna qalbi. To Allah da ya raya wancan, ya kashe shi ya raya shi, to haka Allah zai iya tayar da ruhin Annabi Muhammadu, haka Allah zai iya tabbatar da aga Annabi Muhammadu. Abin da zan tabbatar ma da malam a nan shine mu mun yadda Shehu Tijjani jika Annabi Muhammadu ne, kuma Shehu Tijjani ya ga Annabi Muhammadu. Yana karatun wadduha wal laili iza saja ma wadda aka rabbuka wa maqala faramahu bil hasati, sai ya ga manzo Allah ido da ido. Abinda Shehu Tijjani ya fara tambayan Annabi, ya Rasulullah, ana ji ana cewa ni ɗanka ne, ni jikan ka ne, ya lamarin yake? Kai annabi ma ya kama hannun Shehu Tijjani ce anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan min nasali Hasan. Kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske daga cikin tsatsan Imamu Hassan. An fahimta ko? Da gaske kai ɗana ne daga cikin tsatsan menene? Imamu Hassan. To yanzu abin da nake so in tambaye malam shine, a shin akwai malaman da suka tabbatar da ana ganin manzo Allah ko babu? Akwai. Cikinsu akwai irin su Ibn Hajar, akwai irin su Imamu Suyuti, sun tabbatar da ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma yanzu zan karanta ga littafi a suna a hannuna mai suna Ash-Shawahidul Haqqi, a Ash-Shawahidul Qawiyya. An gane ko? In ka duba lima fi Jawahir Ma'ani wa Diwani min kalami Ibn Taymiyyah, duk irin maganganun da Shehu Tijjani ya yi su ingantattu daga gare shi, to Ibn Taymiyyah na da irin su. In lokaci ya kai za mu ƙara tattaunawa akan duk irin maganar da zaka ɗauko ta akan Shehu Tijjani, to akwai irin Ibn Taymiyyah yayi irin ta. To ya duk wannan littafin ya kunsa waɗannan maganganu. Idan ka duba shafi na 13 daidai, yace wa qala Suyudi fil Hawi lil Fatawi, littafin Sahawi lil Fatawi, mujalladi na 2, shafi na 197, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaral anbiya'a, annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin annabawa, wa yajtami'u bihim, kuma ya haɗu da su, fil ardi, a nan ƙasa. Bayan annabawan sun riga sun wuce, an san shine awwaluhum wa akiruhum, shine farkon annabawa kuma shine ƙarshen annabawa, shine katamun nabiyina. Amma kuma yaral anbiya, yana ganin annaba, wa yajtami'u bihim, kuma yana haɗuwa da su, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabata, annahu ra'a Isa fi dawafi, ya ga Annabi Isa a wurin yin dawafi, Annabi Muhammad ya ga Annabi Isa. Wa sahha annahu sallallahu alaihi wa sallama marra ala Musa, ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe ga Annabi Musa, wa huwa yusalli fi qabrihi, yana sallah a cikin kabarinsa. Wa sahha annahu sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al anbiya'u ahya'um yusalluna, su annabawa rayayyu ne, suna yin sallah. To saboda haka malam ina so ya je ya duba cikin wannan littafi da na ambata, insha Allah rabbi zai ga wannan. Sai gami da magana ta biyu, Salatul Fati lima uglika, babu inda Shehu Tijjani ya ce tafi Alƙur'ani daraja. Balma Shehu Tijjani ce abdalu zikiri Alƙur'an, littafin da ya fi kowanne daraja shine Alƙur'ani. Wannan Jawahirul Ma'ani da kake gani, akwai fake wanda aka buga shi a Talmoda, Akwai kuma ingantattu, akwai maganganun da ba a cikin shi ba na Shehu Tijjani ba ne, kuma zan tabbatar maka haka da haka. Ka je ka duba cikin littafin Albayanu wa Tibyan an Tijaniya wa Tijaniyin, za ga inda Shehu Ibrahim ya ce wa qad ra'aitu Jawahiral Ma'ani, haƙiƙa na ga wani Jawahiral Ma'ani allazi yaduru bainan nasi, wanda yake kewayawa a tsakanin mutane, wa fihi ashiya, a cikin shi akwai abubuwa la wujuda fi nuskatin lati kanat indi, amma babu shi a cikin wasu asalin bugun da ke wurina. Ma'ana an ƙara wani abu, an cire wani abu. Wannan kuma Qur'ani ya tabbatar mana da cewa shine littafi kadai da ba za a iya cire komai a cikin shi ba, komai na cikin shi ingantacce ne, amma kowane littafi zaka samu a cikin shi akwai daidai, akwai rashin daidai. Kamar yadda Malam Abubakar Gumi, Allah ya kara masa rahama, Bukhari ana cewa shine littafin da ya fi kowanne inganci, amma Malam Abubakar Gumi ya ce duk wanda ya ce hadisin Muslim wai an ma annabi asiri, wannan mutumin kashe shi ma ya kamata a yi. Ya ce bai yarda da wannan hadisin ba. Haka Malam Abubakar Gumi ya faɗa. Kuma akwai maganganu da yawa wanda musulmai da yawa ba su yarda da su a cikin Bukhari ba, ba su yarda da su a cikin Muslim ba, ni ma ina ciki. Kamar a ce annabi na fitsari a tsaye, wannan hadisin ni ba zan taɓa yarda da shi ba, duk irin ma'anar da za a bashi ba zan yarda da shi ba. To haka Malam Abubakar Gumi yana da wannan fahimta. To kowane littafi kullun yu'kazu minhu wa yuraddu illa rasulullah. Kowa ana iya ansan abu a hannun shi kuma a mayar mai, sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To bari in tabbatar ma da malam cewa Jawahirul Ma'ani akwai maganganun da ba na Shehu Tijjani ba, akwai maganganun da sa su akai, kamar yadda in ka duba cikin littafin Jinayatul Muntasib Ani fi ma nusiba lil kadhib li Sheikh Ahmad Tijani, wanda Sheikh Ahmad Sukairij Al-Ayyashi yayi, yake cewa wa min jumlati, daga cikin abubuwan da iftiriya ala Sheikh Ahmad Tijani, aka ma Sheikh Ahmad Tijani, akwai cewa Salatul Fati lima ugulika, Salatul Fati lima ugulika tafi Alqur'ani so 6,000. Wannan ƙirƙirar ƙarya ce, Shehu Tijani bai taɓa faɗan haka ba. Bari in karanta maka ka ji. Wannan littafin ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu ne na ɗariƙar Tijjaniya, kuma yana raye. Sunan Sheikh Muhammad Suleiman Suri, wanda asalin shi ɗan Burkina Faso ne, yana nan a garin Kaduna. Shi ya wallafa wannan littafin. Ya ce fadalu Salatul Fati lima ugulika, falalan Salatul Fati lima ugulika, sai ya ce fi Jawahirul Ma'ani, a cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 57, an gane ko? Ya ce almarratul wahida min Salatul Fati, Salatul Fati kafa ɗaya, bi sitti alfi mi'ati salatin, ta yi daidai da salati so 6,000. To wannan falala kuma ai annabi ya faɗa falalan qul huwallahu ko? Qul huwallahu in kai so uku daidai take da Alqur'ani. To shi falala zalika fadlullahi yutihi man yasha. In an ce ga wani abu wai ya kai fallan Alqur'ani, waye fara koyar da wannan, waye fara ba da wannan? Shine annabi Muhammadu. Domin annabi Muhammad ya ce in ka karanta qul huwallahu kafa uku ta yi daidai da kaman za a baka lada, ta yi daidai da ka sauke Alqur'ani tun daga Bakara menene zuwa Nasi. Mu aqidar mu mun yadda Allah yana ba da falala, kuma falalar Allah da yawa take. Salatul Fati lima ugulika, almaratul wahida min Salatul Fati bi sitti alfi salatin, darajar ta sai dai ka haɗa ta da daidai da salatai wanda suke 6,000. Wannan mun yadda magana Shehu Tijjani. Yace kana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ƙulu, Shehu Tijjani yana faɗa bi abdaliyati Salatul Fati, ya ce Salatul Fati ta fifici ala jami'is salawati, sauran salatota, sawaban wajen lada. Amma sai ce walaysa shehu awwala, ba shehu ba ne farkon man qala bi abdaliyati Salatul Fati, cewa Salatul Fati ta fifici sauran salatai. Bal sabaqahu fi zalika ash-shaykh Muhammad al-Bakri wa gairuhu. Sheikh Muhammad al-Bakri ya riga shi da waɗansunsu. Wa amma bi anna Salatul Fati afdalu min al-Qur'ani, amma duk wanda ya ce maka Salatul Fati ta fi Alqur'ani sittata alafi marratin, so 6,000, sai ya ce faqaulun madasusun. Wannan wata magana ce da aka tura ta. Karka ce ni ne nace salatul littafin Jawahirul Ma'ani akwai wanda an sa wani abu, akwai wanda ba a sa. Wannan shehu ne, wannan shehu ne da ma'anar shehu yana nan da ransa, mai ilimi, kowanne fanni na ilimi ya yi wallafe wallafe, yana nan a garin Kaduna. Kasan Kaduna Allah ya azurce mu da masu rubutu. An bai fita ko? Yace fa qaulun madasusun, wata magana ce wacce aka tusa, lan yasbut an shaykh Tijani, bai inganta ba daga Shehu Tijjani. Mun tafi ko? Sai ya ce raji Albayanu wal Tibyan li Shaykh Ibrahim Kaulaki. Ka je ka duba littafin Albayan wat Tibyan na Shehu Ibrahim, zaka tabbatar da wannan magana. To yanzu a taƙaice tambayoyi masu muhimmanci guda biyu. Na farko, ganin da Shehu ta cewa yawo annabi, ina fata na ba da amsa ko?
Na biyu kuma Salatul Fati lima uguliga, ina fata ita ma na ba da amsa ko? To abin da nake so wa malam shine yanzu kamun yayi iradin maganganun shi, shi ma yanzu zan bashi sai ya bani amsa. Abin da zan baka kuma abin da kana da ilimi akai ne, ba zan zagaya wani abu ba in ɗauko ban maka adalci ba. Maganar da kai ka ce ba abin ɗan bid'a sallah, ba abin ɗan ɗariƙa sallah, mecece madogararka? Ina so ka bani madogararka akan wannan. Wani magana ce wacce ka yi ta kuma kana da ilimi akan ta, ba wani abu ba ne na zo maka da shi sabo. In mutum ɗan bid'a ne, ni kuma na san, kun san Bello Turji? Kun san ya kashe mutane ko? To addini ya da ko Bello Turji ya zama limamin juma'a ku bi shi. Bello Turji ƙarshen ta'addanci da bid'anci kashe mutane. To wallahi ko Bello Turji yanzu zai zama limami nan duk sai mun bi shi sallah. Haka abin da addini ya tabbatar kenan. An fahimta ko? To saboda haka ina so malam ya zo shi ma ya ba da hujja akan waɗannan abubuwa, ya bani dalili akan waɗannan abubuwa. Tambaya zan mai in an zo minti na 10, ni kuma Allah ya da zan yi ƙoƙari in rushe duk maganganun malam. Shine kai abin da nake so. Lokaci na yayi?
Saura minti 1.
Saura minti 1 ko? To saboda haka shine abin da nake so malam ya zo ya ba da ainihin amsa akai. An fahimta? Yawwa.
Zai iya fara kawai saboda
Na'am. Ko in ci gaba ne?
A.
Tunda malam bai shirya ba.
A shi kenan.
Ni maganganun nawa ba su kare ba, na da takaita ne kawai.
Allah ka samu dace.
Amin.
To, in ci gaba.
Bismillah.
Ina da minti 17 ne, ka sani kuma ko?
Kana da minti 12.
Da na yi, okay, da na yi result to. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Ni ma ina da minti 11.
Wa ba'd, Allah ya taimake mu. A na farko malam yayi bayanin cewa wannan Salatul Fati, wato Ahmadu Tijjani ya ga manzon Allah. Ya yadda ya gan shi ido da ido ya ƙazata. To a addinin musulunci duk abin da ka faɗa za ka kawo shaida. A magabata waye shaidansa akan wannan abun? Cewan har ya ga annabi kuma annabi ya bashi wani abu wanda ya ce ya ba mu jama'a, waye mu shaidansa? In kuma malam ya ce annabi da ya tafi Isra'i ya ga annabawa, to in ka ɗauki wannan maganan a rubutu, to shi kuma Tijjani nashi a wani littafi ne, wani magabaci ne a tabi'u tabi'ina ko tabi'ai haka ya faru? In ko da annabi zai fito a ganshi, da lokacin da sahabbai suka samu jarabawa a tsakaninsu da ya fito. Kuma annabi ya isar da aike gaba ɗaya. Bari za mu ji a nan gaba. Har yanzu mu dawo, ya mun tambaya kuma da na ce ba a bin yan bid'a sallah, ba a kaza, ba a kaza. An santa da ta zo a cikin wannan Mudawwanatul Kubra, shafi na 81 wannan maganan yake. To mu ci gaba, ina ci gaba da ɗorawa in je bango insha Allahu. Ita Salatul Fati har yanzu a cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, shafi na 137, ya ce annaha lam takun min ta'alifil Bakari ay Salatul Fatihi lima ugulika, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila an yamna'ahu salatan ala nabiy sallallahu alaihi wa sallam fiha thawabu jami'u salawat وسر جميع الصلوات، وطال طلبه مدة، ثم أجاب دعوته فأتاه الملك بهذه الصلاة مكتوبة في الصحيفة من نور، في صحيفة من نور، مكتوبة في صحيفة من نور. Yace isnadin Salatul Fati yanda aka same ta. Yanzu idan muka yi salatin da manzon Allah ya koya masa sahabbai shi da kansa, malam ya tabbatar in dai ba Salatul Fati ba ne aka yi, to Salatul Fati ta fi su 6,000. Kaga har wanda annabi ya koya masa habbai kenan. Da Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Annabi ya tambayi sahabbai wani iri, sahabbai suka tambayi annabi wani irin salati ne za su yi. Annabi ya gaya musu yanda za su yi har zuwa ƙarshe ya koya musu. To sai aka ce duk wani salati in ba ita ba, bayanin na gaba. To don haka sai aka ce to ita wannan Salatul Fati saukar da ita aka yi, mala'ika ne kawo masa a rubuce. To kaga wannan kai tsaye mu a irin fassarar mu ta Yi karo da ayan nan da Allah yake cewa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Duk wanda ya ce an masa wani hayin wani abu kuma Allah bai saukar masa da abin ba, babu azzalimi irinsa. Azzalimi a nan azulm huna a nan ashirk, shirka ne. Allah ka keɓo bayi. Har yanzu kuma idan ka dawo wannan maganan da suka yi cewa Salatul Fatin saukar da ita aka yi daga wajen Allah, to ta yi karo da ayan da Allah yake ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Allah ya cika addini, ba wani annabin da zai zo kuma ya ce an ya kawo wani abu, ko kuma a ce annabi ya ɓoye wani abu, babu wannan. Don haka mu dawo kuma har yanzu a cikin Alkur'ani dai Allah ya ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Allah ya ce duk wanda zai rubuta wani abu ya ce Allah ne ya saukar, to wannan azaban Allah ya tabbata a gare shi. Allah ka tsare mu. Sai ga Salatul Fati, in kuma aka ce to ita ba ai ba saukar da ita aka yi ba, to a gaya mana isnadinta, a ina aka same ta a littattafan musulunci da suka gabata, wanda annabi ya ce khairul quruni qarni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum, har aka samu wannan falalan da ake ta jero shi, a kawo a kan littattafan magabata. Allah ka sa mu dace.
Wannan da baka haɗa ba ai.
Har yanzu kala Sheikh radiyallahu anhu, Sheikh Ahmadu Tijjani ya ce yuktabu li zakiril fatih lima ugulika marra 6000 zikirin kullu zikiru kullu haiwanin wa jimadin.
Ilan da bari. Kaka haɗa.
In dai ka karanta Salatul Fati so ɗaya, za a baka, za a rubuta maka lada 6,000, 6,000 na zikirin duk wani dabba ko sandararren abu. Allah ka tsare mu. Sun maƙala sayyidina aidan radiyallahu anhu wa amma qadar Salatul Fati lima ugulika, ka san suna ce ba falala ake, ana maganan falala ne ba a ce kadar ba. To mun ajiye maganan falala, mu dawo maganan kadar. Yace amma kadar, mizaninta, darajanta, matsayinta, ita Salatul Fati, almarra wahida minha iza zakartaha ta'adilu ibadati 128 aman. Yin karanta ta so ɗaya tana daidai da ibadan shekara 128, a rubuce a wannan Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, a cikinsa a rubuce, ba mu muka rubuta ba. Har yanzu ya ce wasu altu radiyallahu anhu an salatul fatihi lima ugulika li'annaha kaliya an salam li'amrin aujabahu, fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi amma su'alukum an salatul fatihi lima ugulika ila akar fa innaha waradat min al-gaibi ala hadhihi al-kayfiyya wa ma warada min al-gaibi kamaluhu sabitun kharijun an qawaidil ma'luma laysat min ta'alifi mu'allafin. Yace sun tambayi Ahmadu Tijjani, wai wannan Salatul Fatin da ta zo ita babu taslim a cikinta. Yace ita ai abu ne da ta zo daga wajen Allah, duk abin da kuma daga wajen Allah direct aka samo ta, ta dole ta zama kaliya, ba ta da buƙata, wato ba ta da buƙata a karija an ƙawa'idil ma'aluma, ita ta fice daga duk wani ka'idan da aka sani, ba magana a kawo wani ka'idan wani abu. Wannan kenan. Har yanzu ya ƙara cewa alfatihu lima ugulika amrun ilahi, shi ita Salatul Fati lamari ne da ta zo direct daga wajen Allah, don haka lama da kala fihil ma'qul, babu mashigan hankali a ciki. Falau qadarta 100,000 umma, kullu umma 100,000 qabila, fi kulli qabila 100,000 rajulin, wa asha kullu wahidin minhum 100,000 amin, yazkuru kullam minhum fi kulli yawmin 1000 salatin ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam min ghairi salatil fatihi lima ugulika ila akar, wa jumi'a thawaba hadhihi al-umam kullaha fi muddati hadhihi sinin kullaha fi hadhihi al-adhkar kullaha ما لهقوا كلهم ثواب مرة واحدة من صلاة الفاتح لما أغلق، فلا تلتفت لتكذيب المكذب ولا لكده القادح فيها. Yace ita Salatul Fati ba mu shigan hankali a ciki, inda zaka tara al'umma 100,000, A al'umma 100,000 a samu ƙabila 100,000, a kowane ƙabila 100,000 a samu mutum 100,000, a duk mutum 100,000 nan kullum suna salati ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga har da irin salatin fa da annabi ya koya masa habbai, in ka haɗa ladan su gaba ɗaya bai kai ladan wanda ya karanta salatul fati so ɗaya ba. Yace kuma kar ka waiwaya ka kalli ƙaryatawan mai ƙaryatawa ko ɓacel ɗin mai ɓacel, ka yi ta yin Salatul Fatih ka kawai, ka yi ta karanta Salatul Fatih ka kawai. Allah ka sauwaƙe. Har yanzu bai tsaya a nan ba.
Sauran minti nawa?
Saura minti 4.
To ai bayani akan wancan tahaddin da ne ya kamata a ce yayi bayani akai.
Har yanzu bai tsaya har yanzu bai tsaya a nan ba. Ya ce fa ma tawajjaha mutawajjihun ila Allah ta'ala, babu wani mai fuskanta da zai fuskanci Allah Maɗaukakin sarki, wato ilallahi ta'ala, bi amalin ya bulughuha wa in kana ma kana. Babu wani aikin da zaka fuskanci Allah da shi ko yaya yake wanda ya kai Salatul Fati. Wala tawajjaha mutawajjihun ila Allah bi amalin ahabba ilaihi minha, babu wani abin da zaka fuskanci Allah da shi da wani abu wanda ya kai Salatul Fati. A can gaba kuma suka ce Salatul Fati afdalu min jami'il a'mali wal ibadati wa jami'i wujuhil birri alal umumi. Suka ce Salatul Fati ta fi duk wani ibada falala, duk abin da aka ci kira shi albirru, Salatul Fati ta fi shi falala. Har yanzu ba su tsaya ba, suka ce wala ya hasilu hazal fadlil mazkur, wannan falan da ake ta faɗa na Salatul Fati ba a samun sa illa ma'a taslim, sai dai kawai in ka miƙa wuya. Wa man arada al munaqasha fi hazal bab, mai Jawahirul Ma'ani ya ce duk wanda yake so ku tattauna da shi a wannan babi, wa hazal
Saura minti
Kuma baka yi bayani akan tambayan da ne ba.
muhal wa hazal muhal, da wannan muhallin da muke magana, fal yatruk, ya barta kawai. Fa innahu la yufidu istiqsa'ul hujajul maqal, domin ita malgamin Salatul Fati wani kawo hujjoji baya ba da fa'ida. Watruk anka muhajajatu man yatlubu minkal hujjaj, duk wanda ya nemi ka kawo masa hujja akan Salatul Fati ka rabu da shi. Fa innal, ka rabu da shi kawai, ka rabu da shi, ka ci gaba da Salatul Fatih ka kawai. Ina da sauran lokaci ko na cinye?
A'a, saura minti 1.
To alhamdulillah, bari in karasa wannan gaban shi ma.
Ƙara ƙara.
Har yanzu ya ce wa man arada Allah, wanda duk Allah yake son ya haramta masa min kairiha, daga alherin da yake cikin Salatul Fati, sarrafa Allahu qalbahu bil waswasa, sai Allah ya tafiyar da zuciyarsa da waswasi. Wa bi qaulihi, ya dawo yana cewa min aina ya ati kabaru ha, wannan labarin daga ina ta zo? Fashtagala bima qulnahu laka, sai ya shagaltu da abin da aka faɗa maka na falalan nan, yana ta neman hujjoji. Yace wa man aka, duk wanda ya maka da'a fi zalika, cikin falalan da aka faɗa na Salatul Fati, wa da an munaqashatika, ya rabu da ba ruwansa da ce ka kawo hujja. Gashi fa addinin musulunci Allah ya ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duk abin da ake yi hujja ne. Sai aka ce to in dai mutum ya yadda ba dai yi tambaya ba, ba dai nemi ka kawo hujja ba. Fil bahsi bi tahqiqi zalika, da tabbatar da aina aka samo ta, fa inna akaznahu, to mu mun karɓe shi min alwajhi, to allimhu, ka karantar da shi Salatul Fati. Amma in yana ne aka hujja, karɓa da shi kawai. Allah ka keɓo bayi. Abin da yasa ban baka wancan ansan ba, ina so sai na buɗe mudawwanan ne, saboda duk abin da dan yi ni ina buɗe littafi ne, ni muƙallidi ne ƙarƙashin mazhabar Imamu na Maliku, Imamu Darul Hijra. Don haka duk abin da zan yi ni sai na buɗe littafi, bani da nawa ko ɗaya.
Allah ya saka ɗan ta'arudi kawai daidai nan dama shi ne. Yana da kyau lokacin da ya bijiro da bayani akwai tambayar ka a ciki ko sai ya ba da amsa a ciki. Lokacin da za ka bijiro sai ka takaita ka ba da amsa, zai fi ba da ma'ana.
Duk duniya
Sosai.
Yawa zai fi ba da ma'ana.
tana kallon mu.
Eh, ina fahimci batun haka ne to amma
Albishirinka, duniya su ne alƙalai. Yana da mintocinsa, in ma a mintocinsa ya tab a a a a a, duniya tana kallonsa.
Ba matsala, ba matsala.
In a mintocinsa ya ta ce alif alif alif, duniya tana kallo na. Case close.
To alhamdulillah. To da farko ina so in tambayi malam wannan cikin minti na kawai amsa eh ne ko a'a. Shin malam, duk wanda ya ce akwai wani abu wanda ya fi Alƙur'ani, shi wannan me hukuncin shi a addini? Wanda ya ce ga wani abu wanda ya fi Ƙur'ani ko ba daga manzon Allah ya samo maganan ba ya zo ya faɗi wannan magana, me hukuncin shi?
Ina tambayan malam.
Ci gaba da mintocinka duka.
A'a, tambaya ne yanzu kamun na wuce. Ai na ce ka yi magana.
In mutum yana magana, gama duk abin da zai, sai in yi magana. Ni haka tsari na yake.
To yan uwa, malam ya ce wai duk mutumin da ya samu wani abu ko ya ce ya fi Alƙur'ani, to Ibn Taymiyya an same shi bayan hijirar manzon Allah da shekara 300, 660, wata ruwayar 670 ko da 60 da wani abu, wanda ya riga Shehu Tijjani zuwa da kusan shekara 400. To in ku har Shehu Tijjani zai ce ga wani abu wanda ya fi Alƙur'ani, hakan ya zama kafirci, to kamun Shehu Tijjani ya zama kafiri ko dan bid'a, Shehu Ibn Taymiyya ya riga shi faɗa. Domin Ibn Taymiyya ya ce akwai abin da ya fi Qur'ani. Ka je ka duba cikin littafin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 11, shafi na 400 daidai. Gashi malam Ibn Taymiyya ya ce aksaru salikina, mafi yawa daga cikin wanda suka yi suluki, wannan yare ne na sufanci, wanda suka shiga cikin hanyar Allah, idza qara'ul qur'ana, idan suka karanta alqur'ani, mu kenan sufaye, la yafhamunahu. A ce kai sufi ne amma ka karanta qur'ani baka fahimci qur'anin ba. Wa hum ba'du, bayan karanta qur'anin, lam yazuqu halawatal imani. Ma'ana gashi ka karanta qur'anin amma baka fahimci ma'anan alqur'anin ba. A wannan lokacin ba sa ɗanɗana zaƙin imani. Amma fa iza aqbalu ala zikiri, kai sufi ne, za ka karanta qur'ani baka fahimce shi ba, qur'anin sai ya zama bai sa maka zaƙin imani ba. Yace fa iza aqbalu ala zikiri, amma idan ka fuskanto ka fara zikirin Allah, sai kai fana'i, ka shiga cikin wani yanayi. Sai Ibnu Taymiyya ya ce a adahum minaz zikiri. An fahimta ko? A adahum zikiru, a zikiru huwal fa'ilu, sai zikiri ya ba su minal imani, imani ma la yajiduna halawatahu, abin da ba sa samun daɗin sa, walazzatahu, wannan daɗin sa, wannan kuma zaƙin sa. Fa yakunu zikiru, a wannan lokacin sai zikiri ya zama anfa'a lahum hina izin min alquran, zikirin ma yafi alqur'ani. In ji wa? In ji Ibnu Taymiyya. Gashi Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 11, shafi na 400. To in dai har akwai wani abu wanda qur'ani falala, to Ibnu Taymiyya ma ya faɗa. Sannan maganan ka ta biyu cewa ai Salatul Fati wahayi ce, wai sakkowan abu daga sama shi yake nuna cewa wahayi. Ai wahayi ya kasu kashi nawa ne? Akwai wahayul ilham, an gane ku, akwai wahayin nubuwa. Wahayul ilhami, wahayin da za a maka ilhama, ƙofar sa abu da take ila yawmul qiyama. Yahuda wannan ma ana musu wahayi ne ake musu, suke aikata wannan abubuwan na technology. Hatta wannan wayar da kake gani wahayi ne na ilhama. To Allah ya ma kafiri ma wahayi na ilhama, sai mumini ne Allah ba zai mai wahayi na ilhama ba? Ka je ka duba cikin littafin Tarikul Kulafa. A cikin Tarikul Kulafa, lokacin da wannan Abdul Aziz, mai sunan shi, sarkin nan Umar bin Abdul Aziz ya wafati, ka duba mai Tarikul Kulafa ya kawo, ya ce bainama nahnu nusawwi turab, yayin da muke jera ƙasa, muke daidaita ƙasa, ala kabari Umar bin Abdul Aziz, akan kabarin Umar bin Abdul Aziz, isakata alaina kitabu warqin minas sama, sai ga wani littafi na takarda yana saukowa daga sama. Fihi bismillahir rahmanir rahim, a jikin takardan an rubuta bismillahir rahmanir rahim, amanun minallahi li Umar bin Abdul Aziz minan nar. Wannan aminci ne daga Allah zuwa ga Umar dan Abdul Aziz, ba dan wuta ba ne. To wannan sai ya zama wahayin annabta. An fahimta? To saboda hakan nan, wannan su ne abin da nake son tabbatar maka. Kamun nan na rufe wannan babin, ba ni wannan littafin. Malam na mai tambaya ya ce zai yi bayani. Na ce ina so ya tabbatar mana da cewa duk da mu ba 'yan biɗa ba ne, wallahi mu ba 'yan biɗa ba ne, mu ahlu la ilaha illallah ne, mu musulmai ne masu imani, masu yadda da duk abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, kuma matamassukan masu riko da sunnan Annabi Muhammadu. Dariƙan nan tamu, fama fihi zikiru shaiki au zikiru gairihi fauridi lida'il abdi aina dawa'i. Shehu Ibrahim ya ce wallahi cikin ɗariƙa babu ambatan kowa, ba ambatan Shehu Tijjani a ciki, ba ambatan Shehu Ibrahim. Kawai ɗariƙan nan duk mai ciwon zuciya in ya zo riƙe istighfari 100, salatul annabi 100, la ilaha illallah 100, wurdin safe, to zai zama mai magani na me? Na dattin zuciya. An fahimta ko? Wannan ɗariƙar tamu, ɗariƙa mahadil fadli war ridwani, ussisa bi sunnati wal furqani, ɗariƙa ce ta tsantsan falala wanda aka gina ta da sunnar alqur'ani. Mai ɗariƙa na farko shine istighfari. Allah ya ce wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Na biyu me? Salatin annabi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
Na uku shine la ilaha illallah, ita ce ma kalmatu taqwa. Man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illa dakhala aljanna. Bacin wannan babu wani abu a cikin ɗariƙa. Har maulidi ba cikin ɗariƙa yake ba, wani abu ne wanda aka shigo da shi amma bai cikin ɗariƙa. Ɗariƙan mu ta Tijjaniya, wannan ita ce ɗariƙar Tijjaniya. Akwai ɗariƙar Ƙadiriya, su ma suna da nasu shuruɗ ɗin. An fahimta ko? To saboda haka yanzu malam zan miƙa maka tahaddi, duk da na miƙa maka baka ba da amsa ba. Duk duniyar musulunci babu wanda ya ce duk fasiki ko ɗan bid'a a ce wannan mutumin ba abin shi sallah. Duk duniyar musulunci babu wanda ya faɗa wannan. Fasiki ko yana shan giya ko yana zina ko yana kashe mutane ana bin shi sallah. Wannan shine abin da ittifaqin malaman musulunci kakaf suka yadda. Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, Hambaliya duka sun yadda. Ina malam ya samu cewa ba za a aura yar ɗan ɗariƙa ba? A wani littafi ya nuna mana? Waye magabacin shi a wannan maganan? Ba za a yi mai sallah in ya mutu ba. Duk da su suna kallon mu a matsayin biɗa, mu ba yan biɗa ba ne, ba mu da biɗa ko ɗaya. Ta hanyar mu da kake gani, mu hanyar mu wallahi hanyar Annabi Muhammad ce. An fahimta ko? Wannan hanyar kan hanyar Annabi Muhammadu muke tsaye. Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, yana cewa alaikum bi hablillahi ko yana cewa fanaju yunawi zikira, sai ce naju shaqa'i. Da hanyar da ke koyar da yake koyar a ambata manzon Allah ko a zikiri, hanya ce ta batattu. Na farko ina so in gaya wa malam wannan maganar tashi kuskure ce, ko malam ya gyara. Dan ɗariƙa musulmi ne, ana auren yashi, kamar yadda mu ba mu ce ɗan izala ba musulmi ba ne. Amma duk mutumin da ya ce iyayen Annabi ɗan wuta ne, to wannan mutumin ya fita a wata hanya wacce mu ba za mu taɓa yadda da ita ba. Ko kuma duk wanda ya kafirta mu ya ce su wane kafirai ne, to kafircin zai tafi ya je ya dawo. In ya samu kafirai da mu ya zo, in bai samu ba ya dawo kai shi. Ga maganganun malamai na Malikiya ko kuma malamai na addini. Na farko akwai Imamun Nawawi. Imamun Nawawi yake cewa, Imamun Nawawi yake cewa as-salatu kalfal fasiki sahihatun, sallah a bayan fasiki ta inganta. Inda ashabi na a wurin mutanen mu wa gairihim da wasunsu. Ka duba sharhu Sahih Muslim za ka gani, a bayan fasiki. Fasiki fa, fasiki ma fa ya fi dan biɗa fa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. To fasiki sallah a bayan shi ta inganta, inji wa? Inji Imamun Nawawi. Sannan ka duba Ibn Taymiyya da kanshi ya ce as-salatu kalfal fasiki, kai sallah a bayan fasiki, wal mubtadi'u da dan biɗa, ja'izatun, ta halatta, inji Ibn Taymiyya. Kai kuma ka ce sallah a bayan dan biɗa bai halatta ba, kuma in ya mutu a mai sallah bai halatta ba. A ina malam ya samu wannan? Ga Ibn Taymiyya ya ce as-salatu kalfal fasiki, sallah a bayan fasiki ja'izatun, ta halatta. Yace inda jamhuri ahli sunna, a wurin mafi yawan ahli sunna. Walam yaqul ahdun, babu mutum ɗaya minal a'immatul arba'ati, daga cikin shugabannin mazhaban nan guda huɗu. Ni ma dan Malikiya ne. An fahimta ko? Bi wujubi i'adati salati, dan kai sallah bayan fasiki a ce maka sai ka mi, sai ka dawo ka saki. Ga kuma ra'ayoyin malaman mazhabobi su biyar. Na farko Alhanafiya, su ma suka ce tasihu salatu kalfal fasiki ma'al karahati, ta inganta sallah a bayan fasiki tare da karhanci. Duk wanda yake karatun fiqh ya san an ce ma'al karahati, ya san me ake nufi, babu lokaci. Almalikiya su ma suka ce tasihu salatu kalfahu, sallah ta inganta a bayansa, wa yuqaddamu al-atqa in wujida, amma an samu mai tsoron Allah sai a gabatar da shi, in babu kuma fasikin ya ja ku sallah. An fahimta ko? Shafi'iya suka ce as-salatu sahihatun bila i'adatin, sallan ta inganta ba sai an sake ta ba, ko da fasiki ne, ko da wanda yake kashe rai ne. Alhanabila suka ce tasihu amma wa tukrahu imamatuhu ma wujudi gairihi, in har za a samu wani wanda ba shi ba to ta karhanta, ya zama makaruhi ne. Lokaci na cika ko akwai saura?
Akwai minti 1 ne.
Akwai saura minti 1? To a minti ɗayan, kowa ya san Alhajjaji bin Yusuf. Alhajjaji bin Yusuf mutum ne wanda yake ya kashe har sabon manzon Allah, ya kashe su. Me hukuncin wanda kashe sabon manzon Allah? Amma duk da haka salla Abdullahi bin Umar wa Anas bin Malikin wa gairuhum kalfal Hajjaji bin Yusuf ma'a zulmihi. Duk da haka Umar, Abdullahi dan Umar da Anas bin Malikin sun yi sallah a bayan shi. Kowa ya san duk da yana da abubuwan alkhairi, amma azzalimi ne, shugaba ne ko musulmi ne, kuma wannan zaluncin da kashe mutane da biɗa da yake yi bai sa An ce duk wanda ya sallah a bayan shi ya zama, ko kuma in ya mutu bai hana sahabbai sun yi sallah mene ba a bayan shi. Ballantana ɗan ɗariƙar da ba shi da aiki illa zikiru la ilaha illallah, sai baɗan la ilaha illallah, ko ba ƙadiri ko ba Tijjani ko wani firak daga cikin firƙoƙi na ɗariƙa. To saboda haka muna son malam ya karanto mana inda aka rubuta cewa ba abin ɗan ɗariƙa sallah, inda aka ce ba a auren yashi, inda aka ce in ya mutu ba za a yi mai sallah ba. Wurin muke so ya karanta mana, ɗan ɗariƙa fa, ɗan ɗariƙa, wurin muke so malam ya karanta mana a rubuce, ko kuma ya kawo mana wani malami da ya gabace shi. Shine abin da muke buƙata.
Yanzu na da sauran minti nawa?
Baka da sauran ko minti 1, minti 5 kake da shi.
A'a, to alhamdulillah.
Ba na ajiya. Na ajiyan kayan amfani da shi a wancan.
Yau yanzu ina da minti 5, in na yi shi ma dai Conclusion.
Shi ma yana da biyar. Shikenan.
To alhamdulillah, tunda malam ya dage da wannan, a gurguje ya kawo bayanai na maganan waye ba da bi shi sallah ba. Wannan littafin ita ce Mudawwanatul Kubra na Ibnu Qasim, almajirin Imamu na Maliku, wanda shi Ibnu Qasim da Imamu Maliku ba sa'an Ibnu Taymiyya ba ne, ba sa'an Nawawi ba ne, ba sa'an Ibnu Rajab ba ne, ba sa'an duk wani wanda kake jin who is who. Maliku kankan ne. Imamu na Maliku, Imamu daril hijra. Wa qala Maliku la yunkahu ahlul bid'a. Imamu na Maliku, ga wajen kaɗan leko kana leƙawa, ya ce ba a auren, ba a ba ma ɗan biɗa, ba a auren yar biɗa, wala yunkahu ilaihim, ba a auruwa a wajensu, ba a basu, ba a auruwa a wajensu, wala yusallim alaihim, ba a musu sallama, wala yusalli kalfahum, ba a sallah a bayansu, wala tushhadu janaizihim, in sun mutu ma ba za ka halicci sallar gawansu ba. Ni ba ni na faɗa ba. Don haka mu kuma a wajenmu 'yan ɗariƙan Mu kuwa a wajenmu Mu ku ai na ce ka leƙa.
Karka rufe. Karka rufe. Dan ban littafin, eh, ya dan ban littafin. A'a, littafin nake so ka ban.
Ba damuwa.
Mu kuma a wajenmu 'yan ɗariƙan Tijjaniya, kamar yadda barin ƙarasa maganar Salatul Fati na aminci 5 ɗina. Amur Tijjani ya ce qultu Aliyu Harazimi ya ce qultu sayyidina radiyallahu anhu, hal kana sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallam, wai shin manzon Allah ya kasance aliman bi hadhal fadal, ya san wannan falalan da ake faɗan na Salatul Fati, almuta'akkir fi waqtihi, wanda aka jinkirta ta ba a faɗa ba a lokacinsa, bai gaya masahabbai ba? Kala ya ce na'am, ya sani, huwa alimun bihi, annabi ya sani. Qultu, sai ya ce walima lam yazkurhu li ashabihi, to don me annabi bai gaya masahabbansa ba, ridwanullahi alaihim ajma'in, lima fihi min hazal khairi, saboda abin da yake cikin sa na wannan alkhairi, alladhi la yukayyif. Kala ya ce mana'ahu amrani, abin da annabi ya hana bai gaya masa habbai wannan falalan ba, ya ce abu biyu ne. Na farko, annahu alima bi ta'khiri waqtihi, annabi ya san lokacin abun bai zo ba. Kaga an zargi annabi ya ɓoye wani abu kenan, ya ɓoye wani abu kenan, bai isar da sako gaba ɗaya ba, bayan kuma Alkur'ani ya tabbatar mana annabi ya isar da saƙon Allah. Wa adami wujudi man yazharahu Allahu ala yadayhi, da kuma wanda Allah zai bayyanar da abun a hannunsa bai zo ba, baya nan. Tunda Tijjani baya nan, Muhammadu Bakar baya nan, don haka dole annabi ba zai faɗi abun ba, ya bari sai mai ita ya zo tukunna, annabi ya taso daga kabari ya bayyana, ya ƙazatar lama nama, ya gaya ma Tijjani. Allah ka keɓo bayi.
Amin.
Fi zalikal waqt. Yace asani annahu law, ya ce na biyu kuma da a ce ya ambata musu hadal fadalil azim fi hadal amalil qalil, da ya ambata musu wannan falala mai girma a wannan ɗan aiki kaɗan, la ɗalabu minhu an yubayyinahu lahum li shiddati hirsihim alal khairi wa lam yakun zukuruhu fi waqtihim, falihaza lam yazkurhu lahum. Dan haka jama'a, duk wanda ya zo ya ce maka ga wani salati tafi irin wanda annabi ya karantar, kuma ya ci gaba da yinta, ya ce annabi ne ya ba da ita, har kuma samo ta aka yi daga wajen Allah a rubuce, in me wannan bai zama ɗan bidi'a ba, bidi'an ma mukaffira, duk duniya babu wani kuma wanda zai yi karo da ayan Allah. Don haka wannan maganar Imamu na Maliku haka take garanti, haka take garanti. Kuma alhamdulillahi, ni abin da na ji daɗi, duk abin da na faɗa a Jawahirul Ma'ani, malam ya ga Jawahirul Ma'ani ƙarara kuma ya tabbatar, kuma ni ya burge ni.
Saura na minti 1 ko?
Ai lokacin ka ya cika.
To malam, ina godiya da an bani dama in yi godiya.
To Alhamdulillah, to ai bari in na gama sai kai
Yi godiya.
Da shi sai minti
Yawa, to malam, ina godiya da wannan karimci.
Ba komai.
Ka mun karimci, don duk wanda ya tattaki ya zo gidanka ya karrama ka, ya mutunta ka.
Sosai.
Da wannan nake addu'a, yanda kuka shigo nan wajen da nake lafiya, Allah ya fidda ku lafiya, ya mai da ku lafiya. Kuma duk abin da na yi na kuskure, Allah ya gafarta mu. Abin da duk ka fito nema na alheri, Allah ya haɗa ka da shi. Kuma abin da muke so kowa ya fahimta, Allah ya ganar da kowa. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, yan uwa, mun ji bayanai daga wurin malam. Abin da nake so ku in ƙara haska mana cewa a cikin bayanai na fa na kawo bayani ne akan malaman Malikiya. Biɗa daban, yan bid'an daban, shi kuma malam yakan ɗauko bid'ancin da yan bid'an ya ɗaura akan mu, ba yan biɗa bane. Kun san su waye ba a auren su? To siffan tana komawa ne kan Wahabiyawa. Wallahi wallahi su ne ba auren 'ya'yansu. Wallahi su ne malaman duniya suka tabbatar. Wallahi wallahi, kuma zan tabbatar muku. Domin mu akwai albid'atul mukaffiratu, ai ya faɗe ce yanzu ko? To akwai albid'atu gairu mukaffira. An fahimta? Akwai biɗa wacce take, to mu abin da muke yi sai aka sa shi a cikin jumla gairu biɗa gairu mukaffira, shine abin da malaman duniya suka tabbatar. Su kuma yanzu mu karanta ku ji abubuwan da suke ita ce biɗa mukaffira. To in dai haka ne, wallahi malam Wahabiyawa ne ba su ne yan biɗa, su ne ba auren su. Kuma zan tabbatar yanzu gashi albid'atu, malam ina so shi ma ya gani, eh, dan ya kada ce rubutu na ne. Malam, albid'atul mukaffira, malam na gani, ga ta nan. Sai ya ce la tasihu salatu kalfa sahibiha. Biɗa da take kai mutum ya zama kafiri, to wanda yake ba a inganta wani ya sallah a bayansa. To ta farko sai aka fara kawo shine na farko sai aka fara kawo bi anna alqur'ana makalukun ma itiqadihim, Qur'ani abin halitta ne. Mu kun taba ji yan Tijjaniya mun ce Qur'ani halitta ne? To wa'annan yan biɗan ne aka ce ba abin su sallah. Mu kun taba ji mun ce Qur'ani halitta ne? Zancen mu ne? An taba ji a wurin mu? To na farko kenan. Na biyu kuma shine itiqadu hululillahi fil makaluki aw al ittihad. Na biyu, kun taba jin muna da itiqadin hululillah? Muna da shi mu? Muna da wannan? Ba mu da shi. Na uku shine takfirus sahabati jami'an, a kafirta sahabbai gabaki ɗaya. Kashi aka ce jami'an, gabaki ɗaya. Aw da'ana fil Qur'ani, ko kuma suka a cikin Alqur'ani. Su Wahabiyawa ba sa zagin Imamu Ali? Ba sa cewa nan ba mu samu mutumin da ya ce Imamu Aliyu Allah ya ke ba za mu iya faɗa ba? Ka taɓa jin batun ne ya siffanta irin wannan siffan? Ka taɓa ji wannan siffofin mu ne? Kaga ba siffofin, ashe ba mu Imamu Malik yake wannan biɗan da ake nufi mutanen da ba auren su, siffan yana koma kan Wahabiyawa ne. To mu bari ka ji namu abin da suke cewa in biɗa ce ma gashi nan. Na farko gashi albada'u fi zikiri aw al-hay'ati na farko. Na biyu bada'u kalamiyatin la tasilu illa kufri. Na uku at-tawassulu al-mukhtalifu fihi. Mu sai aka ce wannan su ne yan biɗa gairu mukaffira, ba kafirai bane, kuma ana bin su sallah in ji malamai. Amma waɗanda ba bi sallah su ne waɗancan. An fahimta ko? Sai ya ce al-ihtifalu bil maulidi ma itiqadil jawazi al-wujub. Wannan itiqadin mu ne, muna maulidi. To ashe malamai sun tabbatar da cewa mu ba yan biɗa bane. Ko da an maida maulidi biɗa, dan maulidi bai zama kafiri. Ba kuma shi ake nufi a cikin wannan zancen ba, ba yan ɗariƙa ake nufi ba. Domin abubuwan da Imamu Malik ya siffanta mutanen da ba abin sallah ga su nan, ba mu bane. Saboda haka Allah ya samu dace. Allahumma arinal haqqa al haqqa warzuqna ittiba'ahu, warzuqna al batila al batila warzuqna ijtinabahu. To ƴan uwa, abinda zan rufe da shi shine mu ina son malam, duk da lokaci ya ƙare, amma zan dawo Bauchi yadda ne tattaki zan ƙara mai tattaki, ya kawo mana inda malaman addini suka kafirta Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yana daga cikin manya-manyan malaman Wahabiyawa, ko malam ya aminta ko bai aminta ba, limamin shi ne, malamin shi ne, malami ne na duniya. Ka je ka duba cikin littafin, ka je ka duba Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, ya ce lallai Ibn Taymiyyah, an gane ko, ya ce Ibn Taymiyyah ragama annahu madiha ilma Ibn Taymiyyah illa annahu ashara ila anna aqwalan ankaraha al-ulama. Ibn Taymiyyah yana da wasu maganganu da malamai suka ainihin yi musu da maganganu. A cikin su ma akwai wanda suka ce Ibn Taymiyyah ta hankalin shi ya tabu.
Ba fa ni na faɗa ba, kar malam ya ce na tuzarta Ibnu Taymiyya. Ba ni na faɗa ba, suka ce wallahi wasu magana shi ya ɗan yi hauka ne. Ba ni na faɗa ba, tsakani da Allah malam kai haƙuri, kaga ce ni na faɗa, a rubuce yake gashi. An fahimta ko? Yace ragama annahu madaha ilma Ibnu Taymiyya illa annahu ashara ila anna lahu aqwalan ankaraha al ulama wa qala wa garrahu matanita zuhunihi, shine hankalin shi ya ɗan tabu. Ibnu Taymiyya da ɗan tabin hankali. Haka Imamu As-Subki, Taqiyuddin As-Subki, min kibarin Shafi'iyya, daga cikin manya-manyan malaman Shafi'iyya, da ya zo raddi wa Ibnu Taymiyya ya ce wata hamahu bit tajsimi. Ibnu Taymiyya na cewa Allah na da jiki. Dan Allah, wa yake cewa Allah? Duk wanda ya ce Allah jiki ne, me hukuncin shi? Dan biɗa, kafiri ne. Allah na da jiki? An fahimta ko? Sannan ya ce wa qala innahu khalafa ahlus sunna. Ibnu Taymiyya ya sauka akan tafiya ta ahlus sunna. Hakan nan Imam al-Baihaqi shi ma fi ma yata lokaci yayi. To alhamdulillah, 'yan uwa, nan za mu dakata. Allah ya datar da mu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan zama da aka yi akwai magana ne?
Akwai. Assalamu alaikum. Malam Ahmad ya roƙi minti 2 zai magana. To ni dai bani da magana, amma Malam Ahmad ɗin ko nasiha ya ce ko ɗan shawara.
A bashi, ba matsala.
Alhamdulillah. To, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda ya gabata, an ji yadda tattaunawa ta gabata, tattaunawa bisa ilimi. Wannan tattaunawa irin ta ake buƙata. Tattaunawa wanda babu tashin hankali, tattaunawa wanda babu faɗa, tattaunawa wanda babu hatsaniya, tattaunawa wanda a musulunce tattaunawan shi ake so. Al'imamu Shafi'i yana cewa ma nazartu ahadan illa tamannaitu an yazhara al-haqqu min lisanihi fa aqbal. Bani munazara da wani face sai na buƙaci gaskiyar kawai ta fito daga bakinsa in karɓa. To muna so mu zama irin haka. A cikin tattaunawan da aka yi, na'am, akwai abubuwa da na sani dole a inda aka zauna a Malam Mustapha Mai Barota akwai inda ya faɗi gaskiya kuma ya kare kansa. Akwai wataƙila inda zai iya kurakurai. Kamar yadda shi malam akwai inda ya faɗa wanda shi ma gurgudo alhamdulillah zai iya dacewa akan maganan, akwai kuma inda zana iya kuskure. To mu abun da muke buƙata, abun da kawai zan faɗa a cikin waɗannan abubuwa, alal aƙalli ya za a yi mu al'umman musulmai mu zama akwai attaqarub irin wannan, kusanci irin wannan, wanda a cikin kusancin abun da wataƙila da ban fahimta ba na ɗan ƙara fahimta, wataƙila zan sauka daga wani ra'ayina ko fahimta ta akan abu. Kuma ba faɗa ba ne, ba wato abun dai kamar duk lokacin da kai ka fahimci wani abu na daidai ko gaskiya, to burin kama wani kai fahimci wannan gaskiya kuma ya fahimci daidai ɗin, ai kaga ba faɗa ba ne. Hasali ma sai dai ya zama abun tausayi in bai fahimta ba. To kuma tausayin nan in dai kana tausaya masa, to hanyar da zai karɓa ko ya gane ita ce wanda za ka bi. Hakika yadda aka yi, ina so da Allah mu ci gaba da irin waɗannan tsaruka ko a nan ko ba a nan ba. Wato abin da kawai nake nufi shine, ba yanzu misali ai mun zo shi akarmakallahu ya karrama mu, ya karrama mu kuma a waje ma ya je ya tarbo mu har muka zo muka zauna a nan. To ni abin da nake so, har bayan ba ma nan mu ci gaba da irin waɗannan tsaruka. Da Allah mu ci gaba da irin waɗannan tsaruka. Raddi da mayar da juna ba matsala ba ce, amma a riƙa bin usulubai waɗanda shari'a mun sani su ne suka tabbatar mana haka. Kuma kamar yadda ina ji a shimfiɗan shi Malam Mustapha da ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, iyaka kawai za mu mayar. Akwai wani abin da shi yadda na fahimta, wato hanyar da aka bijiro hanyar Salatul Fati wajen karɓanta hanyar yake ƙoƙari, amma ban sani ba wataƙila ko idan da za a cire hanyoyin duka a dawo akan bijarradil alfaz ɗin, misali a ce alfaz ɗin meye matsayinsu, to hala sai ya sassauto daga hala yadda yake kallon kuma ban sani ba, amma a hankali wasu abubuwa za a iya fahimtar su. Sannan na biyu, ta ɓangaren Malam Mustapha Mai Ɓarota, mun fahimci cewa akwai abubuwa da aka yi dassin su kenan a cikin Jawahirul Ma'ani, abubuwan da an shigar da su ba aƙidar Shehu Tijjani ba ne, ba kuma fahimtar Shehu Tijjani ba ne. Kuma yana da kyau mu sani ƙwarai da gaske a cikin littattafai ana samun haka, ko a Ƙur'ani ne kaɗai shine aka kare shi daga wannan, amma babu wani littafi. Tunda Manzo Allah kansa ya ce, "Man kazaba alayya falyatabawwa," ke ana masa ƙarya. To waye ba za a iya masa ba? Kowa kenan za a iya masa. To kowane ɓangare kuma ana iya samun haka ɗin. So da Allah, ni kawai abin da nake so in jawo hankalinmu a ƙarshe, ɗan nasihan da nake gabatar wa kaina da mu gaba ɗaya masu sauraronmu, watakila ba mu ne kaɗai a nan ba. Kullum a kiranmu mu zama ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Dan Allah mu kula da wannan, tunda Allah ne ya mana umarni da wannan duka. Ina mana nasiha baki ɗaya. Na'am.
Me hikima a nan da Alƙur'ani?
To.
Hikimati me magabata suka fassara a gaya ma duniya.
To, muhallu shahid, idan an ce hikima, mafi dunkula, to bari ka ji, to a ɗan saurara. Idan an ce alhikima a nan, alhikima idan an dunkula ta, za mu iya cewa hikima kawai mutum ya san hanyar da zai bi a cikin hikima ya isar da saƙo. Na biyu, ina zuwa, saurare ni ka ji, bari ka ji. Ina so, yawwa, bari ka ji, ya, ina zuwa, bari ka ji. Watakila ta yiwu, to ina zuwa, bari ka ji. To, ina zuwa, saurare ni ka ji. To, amma to me za ka faɗa a kai? Ina zuwa. Yawwa, to shi ne batun. To ai batun ai.
Mau'izatul hasana.
To.
Mau'izatul hasana. Wato, a dunkule kawai.
To.
In mun zo fassara wannan ayan, Roƙon da nake yi.
haka ne.
Roƙon da nake yi. In an zo aka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikima. Bil hikima. To Alƙur'ani. Babu hikimar da yafi Alƙur'ani.
Yau to kace yafi.
Mau'izatul hasana shine duk abin da zaka faɗa ya zama kana da hujja. Amma idan aka zo wajen inzar, ba a ɗaga ƙafa.
To abin da ya sa ka ji
wajen gargaɗi, ba a ɗaga ƙafa ba, sai ina zuwa, sai mutane su fassara ba hikima a ciki. Shi kuma gargaɗi ba a lallaɓi.
Oh, na fahimci batunka.
Shi ana lallaɓi. Domin mutane suna murɗa abu ne.
Yawa.
Idan ka zo kana wa'azi ma masu laifi kana tsawatarwa, sai a ce ba hikima a ciki. Shi kuma tsawatarwa dama me ake yi?
Yau to, yawwa, dama kawai, yau, point ɗin na fahimce ka. Dama kuma, dama batun, dama kawai batun. Assalamu alaikum. Kana ji, ayi haƙuri. Kusan za mu tsaya.
Ni ina da ja.
Ayi haƙuri.
Ni ina da ja. Ayi haƙuri. Ina zuwa, ni ina da ja. Ni ina da ja. Abubuwan, magana ɗaya kamun ka ƙarasa abubuwan, ni ina da ja.
To, ina zuwa.
Ja na.
Ina zuwa.
Malam,
Assalamu alaikum. Ku ɗan yi haƙuri. Mun yi kusan rufe magana. Yawwa.
Malam, bari kar a ɓata point yanzu ba ni malam, kar ka damu.
point ɗin. Yawwa, dama
Kar ka damu. To, ni ban so Malam Ahmad ya yi magana ba. Abin da ya sa Ba da kai yake yi ba.
A'a, ya ɗan bugan zana ne.
Allah ba da kai ba ne yake. To shikenan.
Da ya ce zai yi nasiha, sai ya yi ƙoƙarin wani tactics na fito da wani abu a Jawahirul Ma'ani. Shi cokalo ni na ga to ya sauka a shoulder, gwanda na yi
To shikenan. Allahumma anta salami wa minka salami wa ilayka ya'udu salami. Tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allah muna roƙonka yadda muka zo nan lafiya, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Gaskiya ni ba zan ɓoye muku ba, a wannan abubuwa da aka yi, Malam Ahmad da muka zo gidansa, shi ya fi burge ni.
Sosai.
Ya fi burge ni akan ni kaina, ya fi burge ni akan abokina, ya fi burge ni akan abokina.
Haka ne.
Saboda gidansa muka zo.
Sosai ma.
Sannan kuma mu gane cewa lallai Malam Ahmad abin da yake yi tsakaninsa da Allah yake yi. Ta yiwu ba ta yiwu ba, da kai da ni da shi duk muna kuskurensa. Wannan shine gaskiyar lamari. Amma tsakani da Allah yake yi ko ba daidai din ba ne. Kuma wannan dole mu masa wannan uzurin. Amma ni abin da nake so shine kai yanzu muna so ka sake dawowa, a sake samun lokaci isasshe. Wannan shine. Ni ban ga abubuwan da dama, akwai abubuwan da mutane da suke ganin shi salbi, ni ijabi nake gani so da daman abubuwa. Wannan shine. Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya ya ba mu daman bi, ya nuna mana ɓata ya ba mu daman guje mata. Allah Ubangiji muna roƙonka ka azurta mu da arzikinka, ka wadata mu da wadatarka, ka tsare mu da tsarewarka. Allah Ubangiji, ba mu kaɗai muka fara saɓani ba a musulunci. Allah ka sa mu fahimci gaskiya daga abokan tattaunawarmu. Wannan musuluncin duka muna ƙarƙashinsa ne, ba wani wanda yake ce shi ɗan kaza ne kuma ba musulmi ba. A'a, ɗan kaza ne amma musulmi. To Allah Ubangiji ka ɗinke kan al'umman musulmi. Ka ci gaba da nuna mana gaskiya, ka ba mu daman bi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Malam Ahmad, za mu zo zuwa na musamman.
Malam Ahmad, wannan he is ready. In kana ganin za ku tattauna, Malam.